Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi bayani a baya, yanda za ka yi promoting ɗin bidiyo naka, ka tallata shi ba tare da ka sa wani ya yi maka talla ba, don ganin cewa ka samu saƙonka ya kai inda kake so. Da yawa da dama mutane suna so su ba da talla amma ba sa iya biyan kuɗi, ko kuma kana so ka yi inviting ɗin mutane zuwa wani kasuwancinka amma ba ka iyawa saboda baka san ya za ka yi ba. To, a cikin wani bidiyo na na baya na yi bayani yanda da ɗan kuɗinka ƙalilan za ka ba da talla a cikin TikTok account naka ba tare da ka sha wani wahala ba, amma biya ake. So wanda zai iya biya kenan. So mafi yawanci muna neman mutane mu ce za mu ba su talla, mafi yawanci ba ma iya biyan kuɗi. Da Allah muna roƙon ƴan uwa da abokan arziki wanda suke sauraron mu a yanzu haka, wannan bidiyon namu ka danna mana liking, sannan ka danna mana alamar subscribing. Aƙalla kuma za ka iya mutane biyar, shida sharing ɗin wannan bidiyo domin zai matuƙar taimaka musu. Domin wasu ma suna son su samu followers ne, kowa ya danganta, wani kuma yana so ya fara live amma adadin followers ɗinsa ba su kai ba. Muddin kai wannan bidiyo, kai wannan promoting ɗin sau ɗaya, wallahi azim account ɗinka zai kai matakin da zaka fara live. Ina dai followers mutum 1000 ne zaka yi live, to muddin kai wannan, a cikin awa 2 sai ka samu followers sama da 1000. So sannan kuma idan ka biya, ya danganta adadin kuɗin da ka biya, adadin promoting ɗinka. So yana farawa ne daga kan 5,000 abin da ya sama. Ya danganta kuma in ka sa 5,000 ba za ka iya ka ƙone ta gaba ɗaya su yi maka promoting na rana ɗaya. Za ka iya wannan 5,000 ka raba ta su yi maka a sati ma, tunda ɗari tara tara ne da naira 25 suke tallar rana. Amma za ka iya sa coins da yawa su yi maka tallar rana ɗaya, su sa ma mutane da yawa. So gaskiya ni na fahimci wannan tsarin yana taimakawa sosai da sosai. Na haka ne na ce zan yi bidiyo, na ma yi ƙarawa zan, saboda na ji wasu sun ce ba sa fahimta. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu. Kamar yadda na faɗa muku, kar ku manta, ba kwa subscribing tashar namu, ku yi subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa muke kawo muku abubuwa masu amfani. Kai tsaye za ka shiga TikTok ɗinka kamar haka, kuma ka tabbata TikTok ɗinka live ne. Kun ga kamar nawa nan, kun ga TikTok normal au ka tabbata TikTok ɗinka normal ne, ba live ba. Live ba a yin promoting da shi. Normal TikTok kun gan shi babu wani ƙarin suna, amma za ga wasu nasu da live a gaban. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, kai tsaye za ka zaɓo. Ni kaddara da wannan bidiyon zan yi promoting shine zan nuna muku yanda za ka yi a ɓangaren liking ɗin nan ko following da comment da favorite ɗin nan. Ga ɗigo-ɗigo nan guda uku. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku su za ka danna kamar haka. Idan ka danna su, za ka zaɓi option na huɗu. So ga analysis nan, ga saving nan, ga pin nan, ga increase nan video ɗin views ɗin nan, shi za ka danna. So kana danna shi kamar haka, na huɗu. So kana danna shi kamar haka, a nan za ka gan shi. So idan baka da wani wannan da zaka ɗora, wannan wani link da zaka ɗora ko ka invite ɗin mutane zuwa group ɗinka, Telegram ne, Instagram ne, ina ne, idan baka da shi, to a haka zaka bari. In kuma kana da shi, sai ka maida shi wannan na biyu. Idan ka maida shi na biyun nan, nan wajen editing ɗin nan zaka goge wannan link ɗin, za ka goge ka sa naka kai ma. Ni na riga na sa wanda nake so ne. Bayan nan sai ka zo ka zaɓa a apply za a yi, in call ne, gashi nan dai da dama, line mo, gashi nan, shop now, ya danganta da abin da zaka sa. Idan downloading application ne, idan ka danna see more ɗin nan ma za ka gan shi, ga downloading nan gashi nan da sauransu, ga book now nan gashi nan, contact us ɗin nan duk gashi nan. So ga call now nan, in ma number ka saka. To ya danganta da irin abin da ka sa. Bayan ka danna, sai ka zo ka danna wannan saving ɗin gashi nan a nan ƙasa. Kana danna shi zai kawo ka kamar haka. To gashi wannan gurin za ga option guda biyu, ka maida shi custom ɗin nan. Kana maida shi custom ɗin nan, wannan gurin gashi za ku ga ina dannawa zai canza guda huɗu, za ku taɓa gasa kamar haka, ya wadatar. Sai ka danna wannan saving. Bayan ka danna saving, sai ka yo ƙasa. So wannan gurin gashi nan a nan sama za ku ga 15,000. To zan danna editing ɗin nan, ni da 10,000 nake promoting gaskiya. So kun ga sai in ƙara zero guda huɗu, kun ga ya zama 10,000. So in ya zama 10,000 wannan gaba ɗaya, nan ƙasa kuma sai ka bar shi a one day. A rana ɗaya za su yi maka promoting a 10,000, amma za ka samu viewers mai yawan gaske. So ga wani guri nan da aka rubuta pay ɗin nan, da ina da kuɗi za ku ga ya rubuta min start, amma ba ni da kuɗi. Za mu danna wannan pay ɗin nan, tunda kuma haka zai nuna muku. Wanda ba shi da kuɗi haka zai nuna masa. So yauwa, gashi nan, idan Android ce da kai, in iPhone ne duka, idan iPhone ne zai nuna maka wannan. Kowa ya san ya ake in za a sa kuɗi, sai ka danna wannan keyboard ɗin naka guda biyu, switching ɗin nan naka, ka danna ya sau.
Idan kuma Android ce, kai tsaye zai nuna maka sa password ɗin email ɗinka. Mu kuma iPhone ce, zai nuna mana mu sa password ɗin a wannan, me yake da suna, iCloud namu. Bara mu saka. Za mu saka. So inda nake so in kai ku mai muhimmanci, inda ake sa ATM. ATM, inda ake sa ATM shine yake da wahala, ba kowa ne zai iya ganewa ba. So yanzu zai buɗe insha Allah, sai in nuna muku, saboda shine mai wahalar. Yawwa, to kai tsaye zai nuno maka wannan gurin kamar haka. A nan gurin za ku sa wasu dogayen lambobi na bayan ATM ɗinku, ko kuma in ce na gaban ATM ɗinku, za ku sa su gaba ɗaya, ku tabbata kun sa su daidai. Nan za ku duba expiring date na katin ku, za ku gani. In ma baka iya ba, za ka nemi wani ka ce ya nuna ma da Allah ya expiring date yake, ya saita maka. In ka zaɓo su sai ka saka. Ni nawa kun gani mafi yawanci 27 ne nawa. Yawwa, sai ka zaɓi watan da suka ce. Nan kuma akwai wasu lambobi guda uku a kan ɗan zirin baƙin nan na ATM ɗinku, guda uku a nan, sai ku saka su. Kuna saka su, za su tambaye ku location ɗinku, sai ku rubuta a wannan ƙasa. Gashi nan kun gani, Habibu Yahaya da sauran location ɗina, sai ku saka da zip code naku. Kuna sa, ku danna wannan done ɗin. So kuna danna, kun gani da yake ban sa ba, gashi nan yayi red. Kuna saka, za su ɗau kuɗin. Suna ɗaukan kuɗin, za su sa muku coins ɗin da za ku je ku registration. Kai tsaye ma zai wuce ka je ka yi promoting ɗin bidiyon ka. Za ka ga bidiyon ka ɗan ƙanƙanin lokaci ya harba, za su wawwatsa mutane su yi ta liking ɗinka kuma suna kallon bidiyon ka. Haka haka ake promoting ɗin bidiyo a TikTok. Saboda haka masu tambayoyi, in akwai wani platform da kuke so a yi muku bidiyo shi ma a kansa yanda ake promoting, za ku iya min magana. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar da ke bibiyar wannan tasha tamu ta King Update Academy. So akwai wasu abubuwa da suke shige wa mutane duhu. A yau ne nake so kuma in koya wa mutane wanda dubunnan al'umma za su amfana da wannan abu da zan koya. Na farko, wannan abin zai taimaki wanda suke son ma'ana ba da tallace-tallace da kuma wanda suke so a yi musu talla ba su san hanyar da za su yi ko ba su da wani isasshen kuɗi da za su ba da talla. Sai abu na uku, wanda ko a yau ka buɗe TikTok account da sauran wani application, kana so ka tallata shi ka samu jama'a, ko kuma wani kasuwanci naka irin 52 ne da sauransu, kai ko menene, kaya ne, waya ne kake so ka tallata, so kana son ka samu jama'a, ko wani group ne ka buɗe kana so ka tara jama'a ɗan ƙanƙanin lokaci ka samu abin da kake so da sauran abubuwa iri-iri. Zan nuna wa mutane hanya mafi sauƙi da za su je su tallata cikin sauƙi. Ko a yau ka buɗe TikTok, in dai kai wannan abin da na gaya maka, za ka samu iya adadin mutanen da kake so ka samu a cikin group ne, a'a mutane ne kake so ka sa number ka su biyo ka da sauransu. Duk abubuwan nan zan nuna muku su a cikin 'yan ƙanƙanin mintuna. Da Allah muna roƙon 'yan uwa wanda suke bibiyar wannan tasha tamu mai tarin albarka su tabbata sun danna mana liking, sannan sun danna mana alamar subscribing. Sannan wannan bidiyon da zan yi shi gaskiya zai matuƙar taimaka. Da Allah yi ma 'yan uwa sharing domin yana da matuƙar amfani. Kada a manta a danna ma wannan bidiyo namu liking, sannan a danna mana alamar subscribing. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan TikTok account ɗinmu mu nuna muku yanda za ku je ku ainihin promoting ɗin bidiyo. Idan kuna so ku sa link ko wani website ko wani application kake so ka tallata, direct da mutum ya danna zai kai shi ya je ya download ɗin application, ko kuma WhatsApp group ne, direct da ka sa mutum zai join ɗin group ɗin WhatsApp ɗinka, ko kuma na Telegram ne, direct da ka dan mutum ya danna zai je da zai shiga cikin group ɗinka na Telegram. Idan bidiyo ne na YouTube ka ɗora, direct da mutum ya danna zai je ya kalla ya ga bayanan da kai da sauransu. So wannan abubuwan gaskiya ya matuƙar taimaka tunda TikTok suka kawo wannan update ɗin ya taimaka mutane. Za ku ga wani account ɗinsa bai fi followers 100 ba ko 200 ko 300, amma za ka ga bidiyon sa ya yi tafi viral, mutane da yawa dubunnai sun kalla. So na san mutane wannan abubuwan suna ba ku mamaki, ko ka zo kana kallon bidiyo kaga an kawo maka talla wani bidiyo. To gaskiya duk irin wannan biya ake. So kuma ɗan ƙaramin kuɗi za ka biya a yi maka promoting ɗin bidiyon ka ya zagaye duniya. So kai tsaye za mu shiga cikin yanda ake promoting ɗin, mu nuna muku yanda ake yi. Sannan akwai kasuwanci da yawa da muka tallata, masu ra'ayi za su iya yi mana magana, za su iya duba YouTube ɗinmu, mun ɗora bidiyoyi kala-kala daban-daban. So yanzu kai tsaye Kafin ma in nuna shi ainihin bidiyon da ake register, kafin in nuna shi yanda ake promoting na account ɗin, kai tsaye zan nuna muku a wannan ɗina, me yake da suna, ɗin YouTube ɗina. So wanda suke so su subscribing ɗin YouTube ɗina, gashi nan, sunan YouTube ɗina King Update Academy. So kamar yadda kuke gani, King Update Academy yana da subscriber 25,700. To kai tsaye abin da za ka yi, za mu dawo mu shiga a TikTok account ɗinmu. So sai mu nuna muku. Yanzu haka, kamar yanzu in ka shiga cikin TikTok account ɗinka, to kai tsaye
shi ainihin bidiyo
ne ba za ka iya ɗora hoto da waƙa ma ka sa link ɗin. Ba wai dole sai bidiyo ba ko sai ka sa fuskar ka da sauransu ba, a'a, ba ruwanka. Za ka iya sa hoto ma da sound ka je ka yi promoting kuma zai tafi viral. Amma dai abin da ya fi burgewa, ka yi bidiyo ko ka nemo bidiyon wani, ko na wani ne za ka iya zuwa ka cira ka zo ka yi promoting, ba ruwanka. Za ka iya cira bidiyo, a'a, bidiyon wani ne ka je ya yi talla akan abin da kai kake da ra'ayi, za ka iya ciro bidiyon sa ka zo ka ɗora. Idan ka ɗora, sai ka yi promoting a naka account ɗin, kuma mutanen za su zo gare ka, in group ne, in link group ne da sauransu ka saka. So kai tsaye za mu gwada da wannan bidiyon na So kamar haka zan tsayar da shi.
tsakani.
Idan na tsayar da shi, akwai ɗigo-ɗigo guda uku a nan, so zan muku alama. In ka danna ɗigo-ɗigo guda uku nan kamar haka, ga wani guri nan kamar option na nawa ne zan ce, a option daga analysis ɗin nan ka fara ruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, uku kai biyar, na huɗun nan za ka danna kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, so kai da baka taɓa yi ba, in ka danna za ka gan shi a nan. So kai tsaye kana shigowa zai nuna maka a nan, sai ka maida shi get started ɗin nan. To in ka maida shi nan, so ga wani guri nan da aka rubuta editing a ɗan nan ƙasa, editing. So a nan za ka danna. In WhatsApp ɗin, idan link ɗin group ɗinka na WhatsApp ne, za ka goge wannan ka saka. Idan na Telegram ne, za ka goge, ko ma dai menene za ka goge ka saka. So abin da mutane ba su gane ba, idan ba link za ka ɗora ba, to abin da za ka yi, sai ka dawo baya kamar haka. Idan ba link za ka ɗora ba, ka bar shi a nan, ka bar shi a nan. Idan ka bar shi a nan, so sai ka maida shi kan more profile view ɗin nan. To duk wanda ya zo direct zai danna wannan alamar, zai kai sa ya je ya kallaci profile ɗinka. So suna nuna alama kamar yadda abin zai kasance. Gashi nan ƙasan, ka danna, to ga yanda abin zai kasance. In mutum ya ci karo da bidiyon ka, zai ga wannan view TikTok profile ɗin, yana danna zai kai sa kan profile ɗinka. So kai tsaye idan wannan zaka so, amma za mu yi editing da wancan ya fi muhimmanci. So sai ka maida shi kan wannan option na biyu, ka maida shi, sai ka danna gurin editing ɗin nan. So in ka danna gurin editing ɗin nan, ƙaddara link ɗin da ka saka register za a yi. To a nan za ka zaɓa, ga abubuwa nan da aka rubuta call, aka sa call to action ne ko menene, gashi nan, ni ba ɗan boko ba ne. So sai wannan na biyun nan da aka rubuta apply now ɗin nan. So kamar idan apply za a yi, irin bidiyo ne da sauransu. Ga learn more ɗin nan, so za ka je ka kallaci abubuwa. Ga shop now ɗin nan, idan shopping ne za ka yi. Ga sign up idan registration za yi. Ga contact us ɗin nan za ka iya danna. Ga book ne ko book now ɗin nan za ka danna. So za ka iya danna see more ɗin nan, za ka gan su da yawa daban-daban, har da download, har da call now, duk gashi nan. So sai ka zaɓa, amma mu a apply ɗin nan za mu bar shi. So sai mu danna save ɗin. Bayan mun danna save ɗin nan, sai mu zo gurin nan, a nan ƙasa nan, mu yo nan ƙasa. So gashi nan, za mu maida shi custom ɗin nan. Gashi muka maida shi custom ɗin nan, zai dawo kamar haka. To abin da za ka yi choosing ɗin can, wancan all female and male ɗin nan za ka bar shi, mace da maza, people gaba ɗaya kenan. To a nan gurin ne za ka canza ka dawo da shi nan, ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan. Bayan ka zaɓi wannan, wannan gurin ma all ɗin nan shi ake bari, sai ka danna save. To bayan ka danna save, menene abu na gaba da zaka? Sai gurin wannan amount ɗin. To dubu nawa za ka saka, da dubu nawa za ka yi promoting ɗin account ɗinka? Sai ka zo ka ja. Kun ga haka, 40,000. So zan muku da yanda hankali zai ɗauka ne fa. Bari mu sa kaman 10,000. To bari mu sa 10,000. Bara kawai mu rubuta.
To za ka iya rubuta, bara mu goge. Har na 1000 za ku iya sa. To sai ka bayan ka sa 10,000 nan, to a nan kwanakin ake zuwa a duba. Ka gane? So gashi nan mun sa kwana 3, kwana 3 nan muka sa. So za ka iya ƙurewa sati guda ne. Kun ga 105,000 kenan. To amma za ka iya maida wannan 10,000, za ka iya maida ta ƙarshe, a rinƙa ɗaukar ₦930 kullum. Kun ga a sati bai wuce 7,000 ba. To za ka iya wannan ma, duk abu ne mai sauƙi. To bayan ka yi wannan, already idan mutum yana da coins irin ana gifting ɗinka, za ka iya zuwa ka yi exchanging ɗin coin ɗinka, ka maida shi ya zama coin ɗin da za ka iya bayarwa kenan. In ana gifting ɗinka, tunda a kuɗi zai zo maka a dala ko naira, so za ka iya exchange ɗinsa ya dawo coin. To in ya zama coin, za ka iya, ba ma sai ka siya ba. To kai tsaye yanzu mu ƙaddara mun bar shi a haka, za su ke ɗaukar a per day ɗin nan, za su ke ɗaukar ₦930 kullum akan bidiyon mu. A zuwa sati ɗaya za su yi mana promoting ɗinsa a 7,600 da naira 55 da kwabo 53. So kai tsaye sai mu zo mu danna pay ɗin nan. Idan mun danna pay, me take nufi? So kaman za mu biya kuɗin da za mu yi promotion ɗin account ɗinmu. Kai tsaye za mu danna nan. To a nan ake tsiyar, kowa ya kula, amma fa kusan iPhone bata cika yi ba. So dai kawai dai da bidiyon na da iPhone nake yi yasa zan nuna muku. To yanzu abin da ake yi a nan farko nan gurin, so kun ga sun sa credit, debit card, kowanne zai iya yi. Sai ka zo ka ɗauko lambobin bayan ATM ɗin nan naka masu tsayi, sai ka rubuta su a nan. Bayan ka rubuta su a nan, za su tambaye ka expiring date na jikin katin ka. So za ka zaɓo, ka zaɓo, ka zaɓo. In ka zaɓo, sai ka zo ka saka. Ƙaddara an ce 2027 zai expire, sai ka zaɓa, sai ka saka. Bayan ka sa, in ka duba a bayan katin ka, jikin ɗan farin nan akwai wasu lambobi guda uku, CVV number, sai ka saka su a nan. Kana sakawa, bayan ka saka, kawai sai ka danna. Idan wayarka Android ce, za ta nuna maka a ka yi submitting. Kana yin submitting, za su tambaye ka security na email ɗin kan wayar. Kana sakawa za su ɗau kuɗin. So tunda mu iPhone ce, wannan done ga nan a ɗan sama nan za mu danna. To kun gani, da yake ba mu ɗora daidai ba. Shikenan, kana sa kuɗin ka zai hau, bidiyon ka zai yi promote direct, bidiyon ka zai shiga duniya, kowa yake ganin sa. Wannan bidiyon namu ya zai matuƙar taimakawa sosai don wajen ganin mutane sun yi promoting ɗin bidiyon su ya tafi viral. Wasu talla suke so su bayar, wani ma ba zai karɓi, wani 50,000 ma ba zai karɓa ba ya maka talla. Za ka tallata abinka cikin sauƙi. Kuma za ka iya sa na kwana ɗaya, 1,000 ma ta yi yawa ka yi promoting ɗin bidiyon ka a rana. So kun gani, wannan hanya ce mafi sauƙi. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Ina yi muku kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kun ji wannan daɗin bidiyon naku da.